To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Idris Mai Wushirya fa ya haɗu da shirin 'yan comment section bayan wani faifan bidiyo da ya wallafa a shafinsa na TikTok ya ɗauko wata filta da take mai da mutum jaririn aljani, wanda hakan ne ya saka al'umma da dama suka yi alawadai da wannan abu. To wannan maganganu dai da suka faru a comment section ɗin Idris Mai Wushirya ya tayar da ƙura, inda mutane suka dinga yama ɗiɗi da shi kan cewa wannan abun da ya yi bai dace ba, saboda an ga ya yi kama da jinjirin aljani, wanda kuma duk wani abun da zai saka ka siffantu da mutanen ɓoye to ana gudunsa, saboda kada ya zamana da gaske mutanen ɓoyen na hawa shafukan sada zumunta, wani ya ganka kayi kama da ɗansa ya biyo ka cikin dare ya ɗauke ka. Kana kuma har ila yanzu a cikin comment section ɗin mutane sun dinga bayyana ra'ayinsu, inda suka ce da yawa ma ba su gane Idris Mai Wushirya ba ne saboda irin yadda filtan ta canja masa kamanni. Lallai Idris Mai Wushirya ya yi ne saboda nishaɗi, sannan kuma saboda ai dariya. Amma kuma daga ƙarshe 'yan comment section sun juya wa Idris Mai Wushirya baya, inda aka dinga fashewa da dariya, aka dinga yin maganganu iri-iri a wannan comment section ɗin, wanda hakan ne saka mutane suka ce to fa Idris Mai Wushirya yau ya kira ruwa da 'yan comment section. To ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu ɗauko wannan faifan bidiyo inda Idris Mai Wushirya ya saka filta wanda take mai da mutum jaririn aljani, ko kuma mu ce jinjirin aljani. Saboda irin kamannin da zai mai da kai kamar yadda kuke gani a sama, ɗan gashi ne a tsakiyar ka, sai fuska kuma ta kumbura, ga jajayen billaye a kan kumatun mutum. Ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna min following. To barka da dawowa. Bayan ganin irin abubuwan da suka faru a faifan bidiyon da muka samu na Idris Mai Wushirya, to a halin yanzu fa za mu leƙa comment section inda aka yi magana kan wannan abun da Idris Mai Wushirya ya yi. Daga farko dai Ji Kamshi Collection KD ta ce, "Subhanallah, sai ka ce jaririn aljani, to babbar magana." Sai daga nan kuma Aisha Najamu ta ce, "Inna lillahi, Allahn da ya yi ka ya mana maganin ka Ashir, tab, babbar magana." Kana daga nan kuma sai Hassan D ya ce, "Wanda ya ji an yi tusa ya min like." Kai, inna lillahi, yan comment section, yan comment section, Allah ya shirye ku. Kana daga nan kuma sai Aisha Ummita ta ce, "Wanda bai gane Idris Mai Wushirya bane daga farko ya min like." Gaskiya babu wanda ya gane shi shine ma. Sai Hanana 247 ta ce, "Wai shi wannan bai da gidan surukai ne? Ina ku Idris Mai Wushirya bai ya ga gidan surukai?" Daga nan kuma sai Jabait Ammo ta ce, "Duk nan kusa ban ga ɗan iya kamar Mai Wushirya ba. Wallahi wallahi sai kallo ina cikin mutane ina dariya hada saukowa daga kujera." A lalle Zajbit, kin ga abin da kika gani. Daga nan kuma sai Princess Husna ta ce, "Ƙazamin banza." To waɗannan dai su ne. A tsaya, ba mu gama comment section ba. Sai nan kuma Aishat Yarima ta ce, "Ina na jamu ta zo, aiki ya same ta, ki garzayo ki share majina har kar ta cika mana Najeriya. Kin ga sai abun ya mana yawa, ga mulki ga majina." Wannan gaskiya ne. Kana daga nan kuma sai Rabi'atu Lawal Zangina ta ce, "Muna haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen komawar Mima ɗakinta." Kai, ko har yanzu wannan rikicin bai tsaya ba. To wannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru a comment section. Su kuka gane wa idonku iri yadda Idris Mai Wushirya aka mayar masa da martani kan bidiyon da ya yi mai filtan jinjirin aljani. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa da kuma liking da comment da share da follow. Na gode.